Barkanku da zuwa tashar Action Hausa Series, a inda muke kawo muku tarihin Kano da kewaye. Tarihin Kano da kewaye dai zai shiga gurare ne daban-daban na ƙasar Hausa, wato ƙasar Kano, inda zai kawo muku tarihin abubuwa da suka rinka faruwa a shekara 800 da 'yan kai da suka gabata har zuwa shekara 1000. Tarihin dai zai ƙayatar da kai, za ka san waye kai a cikin Hausawa, za ka san cewar ina ne asalinka, sannan za ka iya yin magana. Ko kun san da cewar akwai sarkin da aka gudu daga wajen yaƙi aka bar shi kaɗai a can filin daga? Ko kun san da cewar akwai wanda yake yin noma a rana ɗaya na mutum 10 shi shi kaɗai, kuma wanda suka yadda da kansu? Ko kun san da cewar wasu gidajen sarakunan suna da wasu ɗakuna na musamman? Ko kun san da cewar akwai wato ƙofofi da aka zo yi kuma wani dalili ya sa sai da aka yi tataɓurza aka yi su? Ku biyo mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa Series don ku ji yanda batun yake ɗaya bayan ɗaya. An yi ƙofofi da dama a cikin jihar Kano, don dai Kano ta zama an kewaye ta, ta samu tsaro tun a wancan lokacin. Duk da dai cewar Kano ko da me ka zo an fi ka. Wasu da dama idan suna yin wani shakiyancin a wasu ƙasashen, idan aka kawo su Kano sai su ji sun dawo mutanen kirki, don kuwa za su tarar da wayanda suka fi su nesa ba kusa ba. Wannan ta sa Kano ake cewa ko da me ka zo an fi ka. Akwai abubuwa da suka taso, sarakunan sun ji abin ba daɗi, amma kuma an kai ga nasara. Akwai abubuwa da dama wanda malaman Kano suke fito da su, wanda sirrika ne wanda Kanon take samun ci gaba tun a wancan lokacin har izuwa yanzu. Akwai gurare da aka binne sirrika masu ƙarfi na jihar Kano, wanda kuma har yanzu Kanon take zaune lafiya. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action, wanda zai ci gaba da baku wannan tarihi na Kano da kewaye, inda muke yin shi dalla-dalla, wanda kuma yake zuwa episode-episode, wato daki-daki. A wancan lokacin wanda ya fara yin ginin ganuwa shine Usman Giju Masu ɗan Warisi Jikan Bagauda a shekara ta 1112, inda daga bisani kuma Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ɗan Yakubu shi ma ya daɗa faɗaɗa Kano, ya toshe wasu ƙofofin, ya daɗa ƙara girman Kano, inda ya rage wasu ƙofofin ya ƙara wasu. Daga bisani kuma inda aka samu Muhammadu na Zaki, shi ma ya ci gaba ya daɗa ƙaro wasu ƙofofin. Sabida haka a wannan karan ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Daga ƙofar Gadon Ƙaya, Wamban Kano Giwa ya sa gaba yamma yana shatawa ana ginin ganuwa. Da gwalalo tafiya mai nisa sai aka iso gonar wani manomi wai shi Sarkin Noma Ɗan Kaka, wanda ake yi wa kirari ana cewa da shi "Ɗauka wuya bai san na gaji ba." Wambai Giwa ya shata soron ƙofar gari mai fuskantar yamma in za a fita daga ƙofar birnin Kano. Aka yi mata rufi bayan an yi ƙofar, ya yi mata ƙyaure na ƙarfe mai ƙwari. Daga can sai Wambai ya aika wa mahaifinsa don ya zo ya baiwa wannan ƙofa wato suna wacce aka gina. Sunan da sarkin ya zo ya sa mata wato a wancan lokacin shine Ɗauka Wuya. Daga baya mutane suke kiranta wato Duka Wuya, maimakon Ɗauka Wuya da sarki ya saka mata a wancan lokacin. Ga dalilin da ya sa ake gaya wannan ƙofa wato Ɗauka Wuya. Dalilin kuwa shine Ɗauka Wuya wani ƙasaitaccen manomi ne daga Wato Ɗauka Wuya wani ƙasaitaccen manomi ne ƙaƙƙarfa fatsi wanda ake kira wato fari. Aikin da zai yi na rana ɗaya na noma ko huɗa sai an tara mutum kamar 10 kafin su yi shi. Idan yana yin aiki, makaɗa wato na gangi suna binsa da kiɗa suna cewa ɗauka wuya bai san na gaji ba. Shi kuma yakan riƙa kirari yana cewa ko yanzu a kai mu a dosa in ba dare ba sai iyakar gona. Wannan shi ne dalilin da Sarkin Kano ya baiwa wannan ƙofa suna Ƙofar Ɗauka Wuya. A lokacin da ake wannan aiki a kullum ana yanka shanu da raguna masu yawa, akan kuma kawo hatsi, gero da dawa da shinkafa a yi tuwo mai yawa dare da rana, safe da yamma. Ma'aikata suna ta ci suna ƙoshi. Wato shi wannan ginin ganuwar daman da ake yi, mutane ne suka taru da yawa inda ake ginin ganuwar. Shi ginin ganuwar ya ɗau lokaci ana yin sa, sabida ana yin ganuwar ne da faɗinta kuma da kauri, kuma ana yin ta ta tubali ne. Shi tubali dai bai kai bulo ba, kaman wato ƙasar ce ake cuccura ta bayan an kwaɓa, sai kuma a zo a rinƙa sassakawa a jera ta. Idan an jera, wasu na kawo ƙasar ɗanya ana bi ana lilliƙewa shigen yanda ake wa bulo. Don haka aikin da mutane da yawa ne ma yasa yake sauri, kuma ana yin rami ne mai faɗin gaske. Duk wannan aiki da suke ba da mota suke ba, suna yi ne da hannu, da mashi da dundurusu, wato da irin su fatanya da kwanduna kuma aka fi ɗiban wa'yannan wato ƙasa. Don haka aiki suka yi ba na wasa ba, don kuwa a wancan lokacin babu kayan aikin da ake buƙata. Don haka aka ci gaba da aikin ginin ganuwa. Shi dai ginin ganuwar an fara yin shi ne daga ƙofar Kansakali. A wannan lokacin kuma gashi mun sauko mun zo ƙofar Ɗauka Wuya, wato ƙofar Duka Wuya, wanda ƙofar Duka Wuya tana nan kusa da wato ƙofar Kabuga. Tana nan a yanda take har yanzu. Kuma tunda aka sa mata Ɗauka Wuya, aka canja ta daga Ɗauka Wuya ta zama Duka Wuya, har yanzu a matsayinta na ƙofar Duka Wuya take. Ga wanda yake so zai iya zuwa ya ga yadda ƙofar take har yanzu. Ƙofofi da dama dai suna nan a jihar Kano, wasu an gyara su an ƙyalƙyale su, wato kamar irin yadda gwamnoni suke yi a wannan lokacin. Wasu kuma an bar su a yanda suke. Don haka ƙofofi ne ɗaya bayan ɗaya ake yin su tun daga wancan lokacin har izuwa yanzu. Dalilin kuma da yasa ake yin ƙofofin don sabida Kano ta sami wato tsaro kenan. Kar wasu sarakunan su zo su daka wawa a kwashe mutanen gari a ɗiɗɗibe su ba tare da sun shirya ba. Don kuwa akwai lokacin da Kano ma ta zauna aƙalla na kwana 40 ba tare da kowa ba, kowa ya fita ya gudu inda aka kawo mata wani yaƙi. To duk irin wayannan abubuwan ne ake maganin su ɗaya bayan ɗaya. Kasancewar Kano ta zama birni. Duk wannan abin da ake yi, Kano dai gine-ginenta na ƙasa ne, sai 'yan bukkoki, sai danga da ake yi da dashi da zogale da kuma kara. Don haka akwai wani lokaci da aka yi wanda da yawa gidaje suka rinƙa yin gobara sabida yawan gidaje na danga da kara da baibaye da ake yi na ciyawa. Wannan ta sa wani sarki idan aka je wajen tafsiri yake cewa mutane su dage su rinƙa yin gidan laka don sabida su zauna lafiya, wannan gobara da ake yawan yi a daina yin ta. Wannan shine irin yadda Kano ta kasance a wancan lokacin. A yanzu kuma ga irin yadda take kasancewa. Ku biyo mu a wannan channel namu na Action Hausa Series. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.
Sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Nura Action. Fatan alkhairi.